Giwa matsa, kura matsa, giwa matsa. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Zunzurutun sarauta.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari yarewa. Yarima, yarima.
Sabon wasan kwaikwayo ne a tashar Dala FM muryar zamani.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Zo ka ji, zo ki ji.
Turoman Dala, Dillaliya, Dakadiya, Tamagarya, Ɗan Maji, Ɗan Madara, gami da wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala. Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe. Yariman Dala. Sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Rayya a daɗe gimbiya sai luwa. Rayya a daɗe yariman birnin Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Yawwa, ku ne wanda yayi mai waje ta ce za a kai ku kasuwa ko?
Eh, mu ne.
Yawwa, to masha Allah, akwai silallan ko a gurin ku?
Akwai, akwai silallan.
A to ai babu damuwa, ai in dai da akwai silallan ai za a kai ku har can, eh, ƙwarai da gaske.
Gimbiya ta ce gwada fa za mu siya ko?
Gwada muke nema.
A to ai a gurin suna gwada sosai ƙwarai da gaske, akwai saki mai kyau. Na ce wai kuna da aure ne? Ko kuna da aure?
Eh, muna da aure, muna da aure.
A'a, kai da Allah, ya kuke haɗa baki ga baki ɗaya? Ita take da auren ko har ke?
Dukan mu muna da shi.
Dan Allah ki bari ta faɗa da bakinta. Ai abin da yasa ban ga tambarin aure ba ne ba ga baki ɗaya tattare da ku.
To, har da wani tambari?
Aure?
A'a.
Ikon Allah.
Ai tambarin aure a zayyane yake. Duk yarinyar da take da aure mu muka ganta muna ganewa. Kwarai da gaske.
A rubuce kenan a goshi ko ƙwaya.
Yau kuma ke banda abinki, mu muna gidan sarauta, duk matan da muka gani ai mun san kin gani nan zan iya tantance miki mai aure da wadda ta yi wata 3 da aure da bazawara da wadda kuma ma zance ta fara ba ta daɗe da fara ba da waye idan ma ai yana ganewa.
To, mu yanzu ai duk ba sai kai mana wannan bayanin ba, kamata ya ka tantance mu da kanka. Duk wannan bayanin ai ba sai ka yi su ba, ka tantance da kanka.
To ranke daɗe, banda abinki ai a tantancewa an riga an yi ta. Yanzu wato tabbaci nake son samu ai a gurin ki, ai kin san an tantance din kuma ana buƙatar tabbaci.
Dan Allah kai ka kai ma kasuwa, ni wallahi wannan magana taka dariya ma take bani baba.
A'a baba kuma. A da Allah ki bari mana. Kasuwa da zan kai ku amma ki kira ni da baba ai zagi ne. Da jini na a jiki ki kira ni da baba. A'a ai wannan da kika ga yanayin jikina a haka wala ba tsufa ba ne ba. Kawai yanayin aikin gona ne sai dan koma haka, amma da kwari na wallahi. Da kwari na yanzu da na dan koma gida na dan yi wanka wallahi za ki ga na fito ras da ni.
Hafsatu, mi mu tafi kasuwa, wannan abin duk ba zai kai mu ba, kar ta ce mun daɗe mu dai ya tsaye da mu sai wasu maganganu yake mana haba.
A to shikenan. A to kai wannan da ka ganin ki zaki izza da ke Allah ya sa Yarima zai aura wala da an ga lamari. Ku shige mu je mu je mu je. Eh to babu laifi yau.
Wa Tanimu, ana ka fara sabuwa da garin nan wallahi.
To ya za ai kaga na kwana biyu a garin nan. Dole in fara sabo.
To ai ni in baka labari sanda muka tafi da mai girma mai martaba sarki Okasha muka je ran gadi ƙasar Ɗanbare. Kai ai kasa zama ne a garin nan. Allah Allah nake mu baro garin nan.
Saboda irin zafin da muke da shi.
Kai ai na ai kasa zama ne.
Ai ya za ka san Zafin mu mun riga mun saba, to kuma in muka zo irin wannan alƙarya sai kaga mun jure duk abin da yake.
Ai na gaya ma, Allah ya ji kan mai martaba Sarki Okasha.
Amin ya Allah.
Ai ya sha wahala a garin nan saboda ba ya son zafi.
Ai dama haka abin yake.
Wannan aka ma Hantsi nake gani. Hantsi.
Allah ya taimaki sarkin dogare.
Hantsi kenan.
Kwarai.
Hantsi daga gidan kowa.
Wannan haka yake, ai kirarin kenan. Allah ya taimaki sarkin dogare. Wato
Ina za ku je ne na ganka da jama'a?
Baki ne wanda yayi mai waje ta ce a taho da su, wanda kuma za mu je kasuwa da su, za su siyi gwado.
Yan matan nan ne wato da suka zo daga ƙasar Kabuga?
Eh, ƙwarai da gaske, da ƙasar Kabuga suke. Ai da yake ka san yan uwan yaya ta mun cika ne ai.
Oh, to ai ka san tunda da yake ba shiga cikin gidan nake sosai ba, ya aiki na daga nan wannan soro sai wannan sauran ragowar dogare idan na zagaya.
To daman sarkin dogare ai mu ne hantsi leƙa gidan kowa, to ba ga in ka shiga cikin za a gan mu, waje ma za a gan mu.
To ko kai za idan Yarima ya zama sarki, ko kai za a wadan madara ne?
Ai wannan shawara ce mai kyau, kuma wannan ku za ku iya shigar da wannan shawarar mai girma. Wannan shawara ce mai kyau, saboda haka ku ya kamata a ce kun shige mana gaba.
Shikenan, to ba komai.
A'a, ya nake ganin wannan kamar gimbiya, ko dai mai martaba ya ni da ya aike ya ce in zo in bi kadin abu, kuma ya zai sako yarsa ta zo? Kai, anya kuwa wannan abin dubawa ne. Wannan in dai ba ɗimaucewa ne ba, a gidan sarkin ɗan baraci.
Antani.
Na'am.
Na ce a naga muna magana ka tafi dogon tunani ne.
Aha, ba komai, ba komai, kawai wani abu ne kawai ya gidima. Amma wancan hantsi ka ce ko?
Eh, hantsi ne ai, a cikin gida yake.
Da Allah Ya za a tsayin mana da shi, tsayin mana shi da Allah.
Hantsi, hantsi, da Allah ku zo zo zo.
Allah ba sarki.
Eh, ai dama nan na wannan na ce to kar ku yi nisa ma bara in kira ka. Ai ba sai ka zo da su ba dai.
To ranka daɗe.
Ka san wannan bakon namu da yake muna magana da shi ne.
Na'am.
Sai yake da kuka gaisa, to shine sai yake cewa Allah in kira ka, yana so za ku yi wata magana da shi.
Shi muka gaisa Au, to.
Bakin da haka da na ga kuna tare da su, su nake so ne na gani.
A'a. Allah za ka ce kai ma ka to ai ni ma in gaya maka waccan ta ɗaya kuiɓin ita na so na fa mun ma fara magana haɗan, amma in za ka yi magana kai magana da ɗayar, saboda kaga waccan ni ina ga ana kyauta ta ma ciniki ya shiga. Eh, ƙwarai da gaske, yawwa.
Yi musu magana hantsi, yi musu magana.
To shikenan baba, kin ke ya ke me sunanta na ban ku ƙaraso da Allah, yawwa, ku ƙaraso. Wannan ita ce muka fara maganar, ka gane? To yau duk maganar da za ka yi kai da ɗayar, eh, kar ka shigo cikin ciniki na.
Kai dai hantsi dai sha'aninka da wannan, kai baka tabbatar da me ma za a yi magana ba, amma kana wani zancen wannan a magana da wani da wani, ka bari ka ga me za a yi mana.
Sarki, yanayin kiran ne da na ga yayi.
Yar Dije Dije na, kin gama wankin?
Inna, na gama.
Yauwa, to daman so nake ki gama, dan akwai wata magana muhimmiya da za mu yi da ke.
To inna.
Matso matso DJ na, dijen galata mai gari.
To inna, na matso.
Yauwa DJ, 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 sau nawa na kira ki?
Inna, wai menene kike ta kira na?
Wannan dai taimako da muke ta magana, muke ta nanatawa akai, shi dai na zo da shi mu ƙara magana akai.
Na me kuma inna?
Ha'a, ai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi DJ. Maganar Yarima mana.
Ke inna, dan Allah kullum sai ki ta magana ɗaya dan Allah. Inna, kuma bayan kin san ni maganar Habu ce yanzu a zuciyata.
DJ, kina ji na? Ni ma ba habin naƙi ba, wata maslaha nake so mu yi da ke. Kin ji ko DJ?
To inna, ina sauraron ki.
Kin ga mahaifinki shine Matawalla a wannan gari. Duk abin da za a yi na sarauta ba a sakawa da mu. Kullum ake gani kamar mu muna da wani mugun hali. Hakan ne ma yasa ko sabga gidan sarki ba a saka ni a ciki. Ko biki kula ba ne DJ?
Eh, kuma haka ne inna.
Yauwa DJ, kin ga ai ma gara a yi da mu tunda gidan sarautar nan muke. Shi wancan yaron da kike magana a kai shi fa ba shi da uba.
Iye?
Yi mana, kin taɓa ganin babansa? To ai tsintar shi aka yi, ragowar yaƙi ne na ɓagwarawa. Shi ne suka zo garin nan suka yi kaka gida. Biki ga ba shi da zuciyar alheri ba?
To, daman ina yawan tambayar shi ina baban shi, ina baban shi, sai ya ce min ai an kashe shi.
Ƙarya yake, ƙarya yake, ba shi da wani uba. Za ki auro mara uba? Kina jinin sarauta? To, Yarima shine daidai da ke DJ. Ki tsaya tsamki tunani akai. Duk abin da kika yanke ki zo ki same ni.
To inna.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Na ki bani inda yarda, soyayya akan hakan take yin ƙarfi.
Oh Abdullahi, kaga bikin nan sai karatowa yake yi, na rasa inda zan je domin siyo wa yarinyar nan kayan ɗaki.
Kwantar da hankalinki Hajiya Mero, zo mu garzaya Fahad Furniture.
Abdullahi, ina ne nan kamar a ƙasar Turkiya?
Kwarai da gaske, Fahad Furniture sun amsa sunansu wajen kawo muku saitin kujeru na falo, kitchen cabinet, center table, dining table, show glass, shoe rack, back hanger, office furniture, school table da dai kayan ɗaki gaba ɗaya.
Ina manyan ma'aikatu, makarantu, iyayen amare da sauran mabukata, maza ku garzayo Fahad Furnitures.
A babban reshen mu da ke lamba 47 Ribadu Road kusa da Sula Batsari, ko a bypass na Ibawa Wailari kusa da Maryam Estate, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka:
08083384494 ko kuma 08071721164.
Kayan ɗaki daidai da zamani sai a Fahad Furniture.
Yariman Dala.
Ku bani ɗan kiɗa ɗan yaba kamfanin Nasara. Albasu babu kamar ya ko.
Uwar gida, amarya, kuna ina ne?
Ga mu mai gida.
Wannan wanne irin tuwo ne? Na ji shi da daɗi ga laushi, kai abin da har ba a magana.
To fa, uwar gida ai sai ki faɗa masa.
Mai gida kenan, wannan ai gari ne daga kamfanin AA Albasu Maize Flour.
AA Albasu Maize Flour kuma?
Ƙwarai da gaske, AA Albasu Maize Flour shahararren kamfani ne da ya ƙware wajen samar muku da ingantaccen gari. Akwai mu da garin masara tare da garin biski mai kyau da tsafta.
Ku dai maza ku hanzarta domin siyan ɗaiɗai ko sari. Ga masu son kasancewa diloli za su iya zuwa kamfanin na AA Albasu Maize Flour a adireshinmu da ke Amarawa Gunduwawa yana kallon Hadejia Road, ko kuma a ofishinmu da ke Kurfi Plaza hawa na farko shago mai lamba 3 akan titin Ibrahim Taiwo. Domin neman ƙarin bayani
08032386581
ko kuma 08146014207.
Albasu masu gidan fulawa ya zo. Kamfanin gidan nasara.
Ta magana ikon Allah, na ji an ce kin tura a kira na, na ce to bara in zo. Ban sani ba, Allah ya sa ba laifi ne ba.
A'a, babu zancen laifi ai yau. Abin da ya sa na ce maka ka zo, dama zan baka haƙuri ne don Allah da Annabi, da abubuwan da ne maka a baya ka yi haƙuri ka yafe min.
Ba ta magariya, eh uwa ta gari, uwan lele. Ai ba kya laifi. Ai duk abin da aka yi ya wuce. Wallahi ya wuce.
Ya wuce?
Ya wuce to, amma ni abin da ya fi tayar min da hankali abu ɗaya. Da aka ce wai wancan hakimin wai ya sa wai ana nema na, wai wallahi siyasa an zane ni.
To me kai masa kuma?
A'a to ba an ce wai ya zo ba, wai yana nema, na ce wa.
Kaga dan Allah duka ban magana wani hakimi, ni duk wani magana hakimi ta riga ta wuce ta kare. Ni na gaji da wannan zaman, ƙara ka zo a daidaita in koma ɗaki na kawai.
To yanzu magariya za mu je. Mu je mu gaya musu da har na kai ƙarar ki can magariya har ta kan ta gano.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A kuma shine har da dariya kana cewa dama ta wuce?
A'a to ai ban san.
Kuma yanzu ka ce ka je ka kai ƙara ta?
A'a kin san wani abu da aka iya faru? Wallahi tallahi waziri da shi da ɗan maje suka ce tunda na yi bikon abin ya ƙi yiwuwa. Shine sai aka ce min
ka je ka kai ƙara.
A'a ba wai ƙara ba, wai wata aka gani a dandali wai ranar da shi Ciroma ya ce a yi wannan ya dawo, na je ne kuwa shine sai aka ce wai an bani wata, wai wata Sa'adatu, wai sa'an mata.
Ma a gabana kake gaya min ma sa'an mata?
A'a ai ba.
Ina tsaye kake cewa wata sa'an mata ina tsaye?
A'a tuba nake ba wai.
Kuma dan kaji yau na kwantar da kai na ce maka kai haƙuri har da gaya min sa'an mata. To duk wata sa'an mata ai ta bi bayana, akwai wata sa'an mata da ta wuce ni?
Babu.
Ai daga ke ba ƙari.
To kan ƙara jin zancen wata Sa'adatu a bakinka.
To.
Ɗakina ne, ɗakina zan koma, babu wata babu wani.
To yanzu abin da nake so da ke, kin ga ɗakin nan naki, musamman abin da ya shafi ɗakin gabas ɗin nan naki, da ki bari in na koma sai in je in ɗan wanwanke
A haka zan koma, a haka zan koma.
To haka ne?
Eh.
To aje a gaya su in nan.
Kai za A kai za ka gaya musu.
In jira ki ko kuma? Ina kunya in shiga gida in je in ce kuma.
To shikenan ba.
Ta Ta magariyu, ta magariya, ai an gama, an gama.
Zan ga yadda za Zan duba in ga yadda
To godiya nake, na gode, Allah ya ban ƙauna.
Inda lahi alhamdulillahi.
A menene ne in na ji kina ta alhamdulillah kamar wacce aka miki albishir da zuwa aikin haji?
Wannan ai shi ma kwatankwacin shi ne inda lahi.
To ina ba ni in jiya abin yake, me yake faruwa?
Ai yanzu in gaya maka inda lahi, na samu yarinyar nan DJ. Na gaya mata shawarar nan da ka bani. Duk jikinta ya sanyi baka gani ba.
Inna ta yarda ke kike nufi?
Sosai, daga gani ma ta yarda.
Shi yasa na gaya miki in ba ta irin haka aka fito wa yaran nan ba, ba sa gane rayuwa. Yanzu da kika gaya mata na tabbatar za ta je gurin ƙawan nan tata ne, Salamatu, kuma ita wannan yarinyar na ga tana da hazaka. Za ta iya babba ta shawara akan ta rabu da shi din.
Kamar ka sani kuwa, dan ina gaya mata sai da ta zauna ta yi jin, na ce to ki je ki tunani akai.
Yanzu ina ita Dijan?
Tunanin da na ce mata ta je ta yi, to yanzu ta fice, ina ganin gidan su Salaman ta tafi dan su je su tattauna akai.
Gara su je, ni na yarda da hankalin yarinyar nan. Za ta ba ta shawara, muna nan da ke, za ta dawo gidan nan inna za ta ce miki ta rabu da Habu.
Sha Allahu kuwa za mu ji alkhairi. Amma inda layi wani hanzari ba gudu ba. Yariman nan fa ba son DJ yake ba.
Ina ki bar komai a hannuna. Yarima, waye Yarima? Ai wannan aiki na ne, ai tunda kika ga mun ɗauko wannan lamari, ni na san akwai mafita a ciki. Ba ki da damuwa.
Kana ganin zai amince zai yarje? Kan mu zo yarinyar nan mun shirya mata al'amari ya zo ya lalata mana shi.
A'a, ba ki da matsala inna. Ai kamar yadda ni na tabbatar miki Yarima. Ni fa Yarima ina jin shi cewar carbi ya fi min shi sauƙin ja. Duk wani abu da kika ga muna yi ba ma so ne a yi gaggawa, saboda gaggawa aikin shaɗan ne. Amma ina akwai hikimomin dabaru, sai abin da muka shirya mashi shi yake hawa, banda ma wasu suna zuwa wai mu ne shugabanni, wai wai wai, duk rabu da su. Mun san ta inda za mu je gurinsa kuma mu gaya mashi umarni kuma dole ya bi.
Na san baban kuma in ya dawo na gaya mishi zai yi farin ciki da alfahari.
Ai ba ma sai kin gaya mashi ba inna. Ni yanzu idan na tashi ma zan biya ta gurin shi. Zan yi gaisuwa ta musamman, zan tabbatar mashi da cewa aure ne kawai muka zo mu gaya mashi za a yi da Yarima da DJ.
Yauwa. Kaga inda layi za mu shiga gidan sarautar nan mi kace kace sai abin da muka ci.
Inna kenan yanzu ma to ya aka cika ballantana kuma wannan damar ta samu. Ai inna ana ɗaura auren nan to kujerar ciro mazan nema.
Kujerar ciro mu kuma ba ka bar babanka ya karɓa ba.
Su baba ai sun ja inna, ai sai dai mu ɗin mu ne za mu rinka faɗa ana ji a wannan gari.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin inna.
Ranki ya daɗe, barka da warhaka.
Ranki ya daɗe kuma Hafsatu?
Na'am, Gimbiya.
To.
Ranki ya daɗe, tambaya nake da ita.
Ni?
A'a, ba ke ba da ita ɗin dai.
To, ni kuma kin ji Hafsatu.
Gimbiya, wannan wani irin abu ne? Daga wannan ya tare ka sai wannan?
Gaskiya ne, to zance na ya fara zama gaskiya, gashi ta fara cewa ranki ya daɗe. Na ce Gimbiya Madubi ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a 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 a'a.
Ranki ya daɗe, ba Gimbiya ba ce?
A'a, ni ba Gimbiya ba ce ba, a'a ba Gimbiya ba ce.
Kina nufin Gimbiya baki shaida ni ba? Ni ne fa.
A'a, ni ban san ka ba dan ban taɓa ganin ma fuskar ka ba Hafsatu. Ni ban san shi ba.
Wala ni ma ban san shi ba Gimbiya.
A'a, ni ma ban san shi ba.
Ranki ya daɗe, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki bani dama, magana nake so da ki, dan Allah ki taimaka ki bani wannan damar.
To ranki ya daɗe, da Allah ki bashi dama tunda ya ce miki Allah Annabi, ki tsaya mu je me zai ce miki Gimbiya.
Amma Hafsatu kina ji yana cewa Gimbiya, da alama fa ya gane mu, kuma ba na son a san musuwaye a wannan gurin.
Gaskiya Gimbiya ni ma haka na fahimta.
To kin gani?
Amma duk da haka Gimbiya ki bari mu ji me zai ce, zai iya taimakan mu fa Gimbiya.
Ni ne baban Amiru, sunana Tanimu.
La ila baba, ban kalle ka ba ne, wallahi ban sani ba sai yanzu na gane Hafsatu.
Na'am, Gimbiya, shine.
Shi baba ne, sai yanzu na gane shi.
Shi sa na ce miki Gimbiya mu saurare shi. Kina nufin wannan shine baban Amiru?
Shine baban Amiru, shine.
Gimbiya dan tsintuwa fa da muke nema.
Shine Hafsatu, shine babansa ne.
La ilaha illallah.
Baba, ina ne baba? Sannu baba.
A'a a'a, gimbiya, tashi tashi, ke fa mai daraja ce, ba za a yi haka ba. Tashi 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 tashi, gimbiya.
Yawa. Mutumin na kun kammala?
To baba.
Au.
Baba.
Au, kaga ko? Kaga ko? Wato irin abin da ta yi maka ko ni ma baba suka ringa ce min. Ka gani ko? Gashi sai sa na ce wannan ba ita za ka kula ba. Ɗayar ya kamata a ce ka kula. Ni ma baba suka ringa ce min.
Hantsi kake ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To in an kai su kasuwar da Allah, in an dawo a dawowa da Allah a ɗan tsaya, akwai tukuici da nake so zan ba su. To gimbiya, in an dawo sai a
Tukuicin ka ce su za ka bawa ko ni?
Eh, kai ma din akwai naka.
Da yawa, ƙwarai da gaske.
To baba, to baba. Mun gode to.
Mun gode baba.
To gimbiya sai
godiya sosai, sai mun dawo.
Mu je mana, ke muna tafiya kina tsayawa akan hanya kuma fi sabilillahi.
Hafsatu, me kika fahimta da wannan al'amarin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Kada sawa aka a zo a taho da mu.
Gimbiya, ai shi kin ga ba a nan yake ba. Kuma a rasa wanda za a sa ya tausayi baban dan tsintuwa. Gimbiya, ki tsaya dai ki yi tunani.
Ni dai Hafsatu, gwanda mimi sauri mu je kasuwan nan mu dawo don mu san wani labari ake ciki.
Wai kuskus ɗin me kuke yi ne? Ku cike mu tafi man dan Allah. Mu je mana. A'a.
Yarima an raba na ayaraya ka. Ya ida nufi kai gadon kujerar sarki. Ya ida nufi kai gadon mahaifanka. Rai ya daɗe, rai ya ƙara nisan kwana. Yarima, yarima, Allah riƙa, Allah ƙara alfarma. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha, ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.